Kuma mai girma Sanato Kawu Sumaila, da a ce kai ne kai shekara 8 akan wannan kujerar, ai da tuni kudu da Kano ma ba wannan labarin ake ba.
Alhamdulillah, al'ummar yankin ariyar Bunkure da kudancin Kano gaba ɗaya suna yin na'am da jagorancin Kawu Sumaila, domin ya yi mana, ya nuna mana ɗa ne cikakke. Saboda haka ba gudu ba ja da baya, za mu Kawu Sumaila 100%.
Ai ko ɗazu da muka yi analysis, ana ganin gona ta kai fiye da 10,000, saboda an kilga ko yanzu ana wani kamar mapping ne, an kilga yanzu masu gona sun yi 6,000 a nan ma kawai area
Da abokan aikinsa sun ƙaddamar da rabon injina tare da haƙa rijiyoyi sama da aƙalla guda 15,000, wadda ka yanzu kimanin sama da guda 5,000 suna hannun mutane, suna ci gaba da amfana duk a cikin wannan shiri na a bunƙasa harkar noma da tattalin arziki.
Mu muka san irin kalamai na godiya da alheri da suke faɗa akan wannan bawan Allah da ya kawo wannan aiki. Hususan ba wanda aka taimaka sama da mu matasa.
Ga sanatan da muke bida, fara shirin ka na ci gaba. Yanzu Kano ta Kudu mu kai za mu bi ka fito sanatan fita.
Ga sanatan da muke bida, fara shirin ka na ci gaba. Yanzu Kano ta Kudu mu kai za mu bi ka fito sanatan fita.
Masu iya magana suka ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Kuma dai aka ce yabon gwani ya zama dole. Kun dai ji irin godiya gami da tarin addu'o'i da wakilai gami da jagororin garin Tsambaki ke yi wa Sanata Kawu Sumaila OFR. Nan dai kaɗan ne daga cikin aikin naira biliyan 95 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sahalewa Distinguished Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR a yankin kudancin Kano domin faɗaɗa wasu dama-damai gami da magance matsalar zaizayar ƙasa. Kun dai ji da kunnuwanku, wannan aiki sama da manoma 10,000 ne za su amfana da shi a yankin na ƙaramar hukumar Bunkure, kuma garin Tsambaki da Gwamma kaɗai. A ranar 9 ga watan Nuwamban shekarar 2025, wato Lahadi, wakilcin mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila sun ziyarci wannan gari domin ganin yadda wannan aiki ke gudana. Kamar dai da za ku ga irin nasarori da kuma ci gaban da ake samu a wannan aiki gami da jawabai daban-daban.
Sunana Injiniya Mamman Sani, kuma ni ne project manager na wannan aiki. Shi Sanata Kawu Sumaila shi ya kawo wannan aikin. Kuma jama'an gari a gaskiya suna godiya. Suna farin ciki ƙwarai da abin da suke gani. Kullum sai sun sa mai albarka. Nasararsa shine mutane su samu access na ruwa da za su ringa yin noma yara so uku. Kaga yanzu ka koma can ba za ga duk haka suke yi. So in muka samu mutane suka samu wannan, by maybe da mun gama su hau su ci gaba da noman su. Ai dole ka sa mutane arziki ne kawai ya kawo a ƙasa. Aikin yanzu yana Tsambaki. So daga Tsambaki za mu koma mu yi Gwamma in Allah ya yarda.
Adadin mutane ko gonaki nawa ake tunanin za su amfana idan aka zama da cewa an kammala wannan aiki successfully?
Ai ko ɗazu da muka yi analysis, ana ganin gona ta kai fiye da 10,000.
10,000 a yankin?
A har ƙarshe ake, saboda an ƙilga ko yanzu ana wani kamar mapping ne, an ƙilga yanzu masu gona sun yi 6,000 a nan ma kawai area nan. Yanzu nan na ji daɗin ma wannan tambaya da kai, saboda yanzu nan wani manomi ke ban labari.
Kuma wani abu da al'umma za su so su ji shine, ya zuwa wani lokaci kuke tunanin za ku kammala wannan aiki? Kamar yadda kuka faɗa, kun fara ba da jima ba kuma yana tafiya cikin yadda ake so.
Ai bacin kawai mutane ba su fara cire amfanin gonansu ba, saboda wannan shi ma ya yi delay ɗin mu ƙwarai, saboda in ka diba gaba ɗaya za ga dawa ko ina. So kuma ba mu san mu ta abin ga yasa aka ce ma mu fara wannan distance ɗin na 1 kilomita da ke nan farko, kafin sannan kila mun koma hanyar Gwamma yawa, ita ma mu ci 1 kilomita. By then kila zuwa Disamba duk an kwashe wannan abincin. So muna da free access mu ci gaba da tafiyar mu. So in Allah ya yarda, kwangila dama wata 18 ne. So ina ganin kila ma kafin wata 18 ɗin, in Allah ya yarda, mun gama.
Mun gane wa idonmu wasu motoci suna aikin baza ƙasa da sauransu, kamar titi za a yi. Titi ne zai tashi daga nan ya tafi wani guri ko dai?
A'a, canal ne. Canal ne na shi kamar magudanin ruwa ne wanda zai ɗauko ruwan daga source da kwai da source ɗin na can ƙasa. So za a yi connecting ɗin shi ya taho. Shi ne zai ringa wucewa. Kuma da kwai abubuwan da ake ce ma FC, kamar connector wanda suka shiga cikin gonakai. Za a rarraba ruwan a cikin gonakai. In muka gama za a raba su, kowane mai gona ruwa zai da kwai hanyar da ruwa zai bi ta cikin gonar shi. Ƙarshen gona muna da collector da zai ringa ansan ruwan yana hiddawa.
Sunana Muhammad Nazifi Aminu Roro, aka fi sani da Nazifin Jarumi.
Ni ne coordinator na Distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila a ƙaramar hukumar Rano. So alhamdulillah, nan muna Tsambaki a yankin ƙaramar hukumar Bunkure, mazaɓar Gwamma. So alhamdulillahi, wannan aiki mu muke tare da mutane kullum, muke kwana muke tashi da su, mu muka san irin kalamai na godiya da alheri da suke faɗa akan wannan bawan Allah da ya kawo wannan aiki. Hususan ba wanda aka taimaka sama da mu matasa, saboda duk matashin da ya taso ya kwana ya tashi a wannan yankin ba shi da wani alfahari sama da noma. To kuma da noman nan iya na damuna muke yi. So yanzu gashi zai zama na a shekara muna da noma guda uku da zamu mu yi: na damuna, mu yi na tsakiyar lokacin sanyi na rani, sannan kuma mu yi na bazara kafin ruwan sama ya sauka. So alhamdulillahi, ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah, kuma mu yi wa shi mai girma Distinguished Senator Abdulrahman Kawu Sumaila godiya, duba da yadda akwai abubuwan da suke faruwa na rashin zaman lafiya da mutanen mu a nan area. Da mutanen mu sun dage akan harkar tafiya neman kuɗi waje da yawon farauta da su da sauransu, ana kashe mana su, ana zaluntar su, ana rufe su ba tare da haƙƙinsu ba. So alhamdulillah, sakamakon wannan aikin, in Allah ya yarda, 100% matasan mu za su zama masu cikakken 'yanci da kuma aikin yi a wannan area ta.
Muhammad Abdulhamid Sumaila, ɗaya daga cikin wakilan mai girma Sanata Kawu Sumaila. Kamar yadda aka gani, jiya mun fara zagayen nan domin mu shaidawa idonmu ko mu sanar da magoya baya da al'umma, musamman na wannan yanki, irin ci gaba da ake samu a wannan aiki mai matuƙar muhimmanci da yake wakana. Abin da ya sa muka zaɓi mu yi magana shine domin mu sake sanar da mutane cewa wannan aikin akwai wurare da yawa wanda wannan ruwan ba zai je ba. An ga shiri tuni, mai girma sanata da abokan aikinsa sun ƙaddamar da rabon injina tare da haƙa rijiyoyi sama da aƙalla guda 15,000, wadda kawo yanzu kimanin sama da guda 5,000 suna hannun mutane suna ci gaba da amfana, duk a cikin wannan shiri na a bunƙasa harkar noma da tattalin arziki. Abin da ya zama wajibi a kanmu mu magoya baya da al'ummar wannan yanki da ma sauran sassan jihar Kano, mu ci gaba da wannan ɗan taliki addu'a da fatan ci gaba da bujurowa tare da samo ayyuka irin wannan domin bunƙasa harkokin noma da kiwo da sauran tattalin arziki a wannan yanki namu mai albarka.
Ni ne Isiyaku Muhammad Datti, dagacin Tsambaki. Muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma mai girma Senator Kawu Sumaila dangane da wannan aiki da ya kawo mana na ci gaba na irrigation scheme. Kuma dama tuntuni muke ta faman kaiwa da kawowa domin a zo a ci gaba da aikin nan. To Allah cikin ikonsa ba a zo an ci gaba da shi ba sai wannan zamani da Allah ya kawo mai girma Senator Kawu Sumaila mai taimakon al'umma. Saboda haka Allah ya saka masa da alheri. Kuma ina ta rubuta text dama na gaisuwa da godiya dangane da wannan scheme da ya kawo mana. To Allah ya saka masa da alheri. Kuma mai girma Senator Kawu Sumaila, da a ce kai ne kai shekara 8 akan wannan kujerar, ai da tuni kudu da Kano ma ba wannan labarin ake ba. Saboda haka Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya baka babbar kujera da tafi wannan, Allah ya saka maka da alheri. Da kai ne ka shekara 8 akan kujerar sanato, na maimaita, ta kudu ta Kano, zahiri sha Allahu da tuni ba wannan labarin ma ake ba. Da tuni an samu aikace-aikace na ci gaba mai yawa, tunda kai halinka na aiki ne, na taimakon talaka ne. Saboda haka Allah ya saka ma da alheri, Allah ya baka lafiya, ya baka kariya, ya kuma baka kujera babba wacce tafi wannan.
Sunana Abdulaziz Haruna, ni ne chairman ɗin wannan area ta mazaɓar Gwamma. Saboda haka mune muku fatan alheri, mune muku barka da zuwa. Wannan aiki a Kawu Sumaila shi ya kawo mana wannan aiki. Saboda haka bakin ɗaukakin ƙaramar hukumar Bunkure, ba ma nan area Gwamma ba, ko ina ana son barka da shi, ana kuma sarabke da shi, saboda mu daman namu ne, ba ma jin komai dan a kan Kawu Sumaila. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, abin da muka tura shi mana yayi mana. A tura masa da addu'a, muna wani muna ta tura addu'a akan area ta Bunkure Local Government gaba ɗaya, ba iya area Gwamma ba. Ko ina suna farin ciki da Kawu Sumaila. Kano ta Kudu babu matsala, Saboda haka Kano ta Kudu ba mu da matsala. Mune masa godiya da murna da farin ciki. Mutanen eriyar Gwamma, ku tura masa da gaisuwa ta kowa da kowa. Muna na'am da shi, kuma abin duk da yake nema nan gaba, ko gwamna ne, Allah ya bashi. Muna farin ciki da abubuwan da ya kawo mana. Tenuwarsa ta nuna mana tafi abubuwan da ya faru a baya. Tenuwarsa ta nuna mana shine namu, shine mutumin da ya kamata mu sa a gaba. Alhamdulillah, al'ummar yankin eriyar Bunkure da kudancin Kano gaba ɗaya suna yin na'am da jagorancin Kawu Sumaila, domin ya yi mana, ya nuna mana ɗa ne cikakke. Saboda haka ba gudu ba ja da baya, za mu Kawu Sumaila 100%. Saboda haka al'umma suna tura masa addu'a kullum, duk wani abu da suka kawo masa tsaiko a tafi da mulkinsa da gudanarwa, Allah ya yaye shi. Muna ta faman addu'a. Saboda haka ku ko ƴan uwana ma'aikata da sauransu, to muna ta addu'a Allah ya taimake mu. Aikin nan da kawo mana, Allah ya sa duk eriyoyin nan da ya sa gaba, eriyar Gwamma, eriyar Tugugu, eriyar Gurjiya, Allah ya bashi ikon yi, Allah ya tabbatar da wannan aiki. Saboda haka ku kuma da kuka zo don ɗaukar bayananmu, kuma ku gaya masa cewa lallai eriyar Bunkure tana nan tana zabga masa addu'a dare da rana, muna zabga masa addu'a. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.